Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau muna tare da wasu manya-manyan maganganu, ko mu ce muna tare da wasu manya-manyan sirrika da muka ɗauko a yanzu, wanda a yanzu idan ba mu waye muku da kanku ba, kuma idan ba mu faɗa muku gaskiya ba, a taƙaice dai idan ba mu tona asirin ainihin wannan abubuwa da wannan ta'annati da kuma wannan abu da aka shirya a siyasar bana ba, wannan kuma idan muka kuskura muka zaɓi wanda ya aikata wannan ta'annati ko kuma yake da wannan ƙuduri, to fa mu sani cewa mu mutanen Najeriya za mu yi dawwama a cikin dana sani, kuma za mu kasance a cikin dana sani, inda wannan ta'annati ya yi matuƙar razana mutane, sai dai ba kowa ne isan da hakan ba. Kuma a yanzu za mu tabbatar da abin da muke gaya muku. Sai dai kafin nan, bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Amma dan Allah dan Annabi, dukkanin wani wanda ya san ba ɗaya daga cikin abin da za mu faɗa yake so ba, dan Allah dan Annabi kar ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ina waɗanda suke yawan kiran mu a waya domin suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryensu kamar yadda mu ma muke ɗorawa. Sannan kuma ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su yi suna a faɗin duniya, kuma su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke harkar comedy da fina-finai, waɗanda suke so harkokinsu su ɗaukaka a faɗin duniya, su ma su zama celebrities, su ma a dinga damawa da su. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke yin bidiyoyi na kasuwancinsu, waɗanda suke ɗorawa a YouTube domin bidiyoyinsu su sanu kuma a san bidiyoyinsu, ma'ana a san kasuwancinsu a faɗin duniya. Sannan kuma ina waɗanda suke bidiyoyi kama na program ko project, ko kuma waɗanda suke bidiyoyi na ra'ayin kansu domin nishaɗin kansu. Ku sani cewa ga mai buƙata zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mihi sabon YouTube channel. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke amfani da YouTube ɗin amma kuma YouTube ɗin nasu ya samu matsala, ma'ana dai suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi, inda ya ƙi gaba ya ƙi baya, ko kuma da kansu suka shiga wata matsala ko suka nuna ko ya nuna musu wata matsala. Ku sani cewa domin magance wannan matsala za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za su siya YouTube ɗin da aka tara subscribers a cikinsa ko kuma aka buɗe shi aka fara biya. Ku sani cewa ko kanku za ku iya tuntuɓar mu. Sannan ba mu tsaya a nan ba, ina waɗanda suke so za su ba da tallallukansu, kamar 'yan kasuwa da ma'aikatan hannu waɗanda suke so za su ba da tallallukansu domin a tallata musu hajojinsu a faɗin duniya. Ku sani cewa yin tallan da za ku bayar a yi muku hakan ne zai baiwa kayayyakinku damar da za su shiga duniya kuma a san su a faɗin duniya. Amma ku sani cewa rashin ba da tallanku hakan ne zai sa kayanku ya kasance a iya ku iku, ma'ana dai babu wanda ya sani a faɗin duniya. Yin tallanku hakan ne zai sa kayayyakinku su wuce anguwar da kuke, su wuce garin da kuke, su wuce local government ɗin da kuke, su wuce jihar da kuke, su wuce ƙasar da kuke, har ma su shiga ƙasashen ƙetare. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda Allah ya ba su baiwa, waɗanda Allah ya hore musu baiwar da sukan ba da laƙunƙuna na magunguna na zamani har ma da na gargajiya. Sannan kuma bugu da ƙari, ina waɗanda Allah ya hore musu baiwar da sukan iya yin ruƙiyya ko kuma sukan ba da wasu laƙunƙuna na harkar malanta. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku a san ku a faɗin duniya. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da waɗannan manya-manyan 'yan siyasa, inda kowanne daga cikinsu za mu faɗi kaɗan daga cikin halayensa, kuma kowanne daga cikinsu za mu faɗi wasu kaɗan daga cikin ayyukansa, kuma kowanne daga cikinsu za mu yi tsokaci a kan shi, inda kowanne daga cikinsu yana da farin jini kuma yana da baƙin jini, kuma kowanne daga cikinsu yana da masoya, kuma kowanne daga cikinsu yana da maƙiya. Sai dai wasu sukan ce maƙiyan wani ya fi na wani, kuma masoyan wani sun fi na wani. Amma dai a yanzu ba abin da ya fi ɗaga mana hankali sai dangane da abubuwan da suke faruwa a yanzu, dangane da wannan tonuwar asiri da aka ce wannan ɗan siyasa ya aikata wannan abu, kuma wannan abu ba abu ne mai kyau ba. Wannan idan muka kuskura muka zaɓe shi, to fa tabbas za mu kasance a cikin damuwa, kuma za mu kasance a cikin dana sani tun daga farkon mulkinsa har zuwa ƙarshen mulkinsa. Wannan abu dole sai mun dage mun haɗa kanmu, kuma sai mun dage mun yaɗa wannan abu, mun ƙara wayarwa da mutane tunaninsu domin su fahimci abin da mu muke nufi. Idan ba ku manta ba, mafi yawancin 'yan siyasa, ko kuma mu ce mafi yawancin manyan mutane, sukan yi abubuwan da bai dace ba, musamman ma galibi 'yan siyasa, inda wasu daga cikinmu Ko mu ce wasu daga cikinsu suna nuna mana ƙauna, musamman ma iyayenmu masu martaba da kima. Sukan yawan gaya mana cewa kar mu taɓa yadda mu ɗauki makami ko mu ɗebi ƙwayayyaki ko mu ɗauki wani abu wanda zai cutar da rayuwarmu. Wasu daga cikin 'yan siyasar za ku ga cewa sukan baiwa matasa mugayen makamai, kuma sukan ba su miyagun ƙwayoyi domin su sha wannan ƙwayoyi su je su afkawa 'yan uwansu da sara ko su afkawa 'yan uwansu da duka. Wasu ma sukan zama silar rayuwarsu. Ku yi tunanin cewa a yanzu idan ka ɗauki makami ka daki ɗan uwanka akan baya son wanda kake so, me riba ka? Wanda da zarar ya ɗane kan kujerar mulkinsa, ku sani cewa fa daga ranar in kai wasa ba za ka ƙara ganin shi ba, sai dai ya wuce a mota ka ɗaga mishi hannu idan har bai ɓata ma rai ba. Kuma 'yan kwanaki ƙalilan ne in dai za ka iya dukan wani domin wani, ka sani cewa a cikin ƙanƙanin lokaci kai ma za ka dawo kana zagin wannan ɗan siyasan da kai duka domin shi. To me aka yi kuma kenan? Ka sani cewa waɗannan 'yan siyasa da suke baka ƙwayoyi, suke baka miyagun ƙwayoyi da kuma muggan makamai, kake zuwa kake yin ta'annati, ka sani cewa fa wallahi ba ƙaunarka suke ba. Dukkanin wani wanda zai ce ga wannan makamin, je ka ka daki wani, ko ka je ka sari wani, ko ka je ka soki wani, ko ka je ka farke wani, ko kuma ka kashe wani, ka sani cewa wallahi baya ƙaunarka, domin zai sa ka kasance a cikin dana sani duniyarka da lahirarka. A duniya za ka yi baƙin jini tun daga kan dangin waɗanda ka illata har ma izuwa shi. Sannan bugu da ƙari, wannan hakkin wannan bawan Allah zai ta binka har izuwa ƙarshen rayuwarka. Sannan kuma me in ka je lahira, me kake tunanin zai faru? Mu dinga tunani, su fa manyan nan da zarar an ce sun ɗane kan kujerar mulkin su, ku sani cewa fa daga lokacin ba za mu ƙara ganin su ba.